Zama na farko na tafsirin Kur'ani a wannan shekara da muke ciki ta 1441 hijira kamariya, wanda ya daidai da shekara ta 2020 a miladiya, a game da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. Tafsirin Kur'ani, ita kanta kalmar tafsiri tana nufin bayyanawa. Idan aka ce a yi ƙarin haske kan abu ko a bayyana shi dalla-dalla, shi ne ake nufi da tafsiri. Amma istilahi, tafsiri yana nufin a yi bayanin abin da ake nufi na daga kalmomin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ƙur'ani zancen Allah ne, ba zancen mutum ba ne. Don haka wanda ya saukar da shi, shi ne ya fi sanin me yake nufi da shi. Kuma manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, ya ɗauki nauyin bayanin abin da Ƙur'ani ya kunsa, jumla-jumla, aya-aya, sura-sura, tun daga farkonsa har ƙarshensa. Don haka ba wanda yake da haƙƙi ya zo ya ce ga yadda za a fassara Ƙur'ani bayan fassarar manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Sannan bayan nan sai ce mana ai ya sanya al'amarin hannun alayensa masu daraja bayansa. Wato Kur'ani yana da waɗanda suka fi kowa sanin shi da nassin manzon Allah da wasiyarsa cewa ga wanda suka fi saninsa, riko da littafin Allah da Ahlul Bait a matsayin masu fassarar littafi ga al'umma. Kuma idan al'umma ta kauce wannan, to ta faɗa halaka, domin manhaj ɗin da za ta bi wajen tafsirin Kur'ani zai fita daga ka'idar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar, domin magana ce ta sa ba maganan mutum ba. Manhaj shine tsari bayyananne, shine kafa dalili da yanda ake kafa dalili da yanda ake fitar da natijar dalili. Kowane mutum yana da tsari. Idan ka shiga tarjama ko fassara Kur'ani ba tare da kana da dokoki tsararru ba wayanda kai imani da su, to za a samu hargowa da ta ci barkatai da hargitsi a cikin tafsirin Kur'ani da mutum zai yi. Don haka dole zamanto yana da manhaj na tafsirin Kur'ani. Kuma mustahili ne wani ya shiga fassara Kur'ani ba shi da manhaj. Dole ne za mu samu duk wanda zai shiga fassara Kur'ani, to lalle yana da manhaj, ko dai hankali, ko addini, ko mazhaba, ko ra'ayoyinsa da suke a cikin kwakwalwarsa, ko ma'anar luga da sauran dokoki da mutane suke da su. Amma mu mafi muhimmanci mu sani shine lallai manzon Allah ya sanya dokoki na fassara Kur'ani, shine koma masa da kuma koma ahalin gidansa, domin dokoki na hankali zai iya yiwuwa su gano wani abu, wani abu ya ɓuya gare su. Haka ma dokoki na addini ko wani iri ne, ko da ko dokokin musulunci ne, domin dokokin musulunci tattararru ne na dokoki na shari'a da na musulmi, wanda sautari wasu dokokin na musulmi suna saba musuluncin kansa. Don haka kenan babu wata hanya sai koma zuwa ga manzon rahama, amincin Allah tabbata gare shi da alayensa, da kuma alayensa da ya bari a matsayin masu fassara Kur'ani, da kuma hankali na yaƙini wanda yake tabbatacce. To wannan su ne hanyoyi masu dacewa wajen fassara Kur'ani. In ba haka ba, sauran hanyoyi za su zama fassara Kur'ani da ra'ayi ne. Kuma fassara Kur'ani da ra'ayi, ruwaye da yawa sun zo suna tsanantawa da kuma fasikantawa ko kafirtawa ga wanda ke yin sa.
Wannan kafircin, ko da ba mu ce kafirci ne na fita daga musulunci ba, amma kafirci ne da yake nuni zuwa ga kaba'ira mafi girma. Shi yasa za mu ga cewa ruwayi sun zo daga dukkan al'umman musulmi. Ruwaya ta Ibn Abbas yana cewa duk wanda ya fassara Kur'ani da ra'ayinsa ya tanadi mazauninsa a wuta. Tafsirin Tabari, a ciki za mu ga wannan ruwaya ta zo. Hakanan kuma daga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, ruwaya ta zo cewa wanda ya fassara Kur'ani da ra'ayinsa, idan ya yi daidai ba za a ba shi lada ba, idan ya yi kuskure to zai faɗo faɗowar da ta fi nisan sama. Hakanan Abu Dawud da Turmuzi da Nisa'i su ma sun fitar da cewa duk wanda ya yi magana da Kur'ani da ra'ayinsa sai ya yi daidai to ya yi kuskure. Wannan kuma shine muhimmancin manhaj. Shin manhaj ɗina shine ra'ayina ko kuwa akwai wasu dokoki ayyanannu tabbatattu wanda manzon Allah ya yarda da su, wanda a kansu zan fassara Kur'ani? Kuma akwai sirri babba na cewa ko ya yi daidai ya yi kuskure, domin wanda zai tafsirin Kur'ani da ra'ayinsa, to tabbas aƙalla mafi ƙarancin kaso 30 zuwa 40 za mu samu ya kauce daga tafarkin da manzon Allah yake bayani, yake nufi, wanda shine nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan zai zamanto barna yake yi ba gyara ba. Kuma da yawa tafsirai da muke ji, mafi yawa za mu ga barna ake yi ba gyara ba, saboda dokoki ne da suke cikin kwakwalen masu tafsiri ɗin, da yawancinsu dokoki ne da musulmi suka assasa, suka yi gini a kai, ya zamanto ɓangare na addini wanda ya saɓawa da saƙon Allah da manzansa. Saboda akwai ra'ayin Allah da manzansa da Ahlul Bait, akwai ra'ayin musulmi. Sau tari ra'ayin musulmin kuma a wasu wurare da yawa ya saɓa ra'ayin waɗannan wanda su ne hujja a cikin magana a addinin musulunci. Kenan ba zai yi ba a bisa dogaro da ginin da mutum yake yi, gini na wani ilimi ko gini na wani ƙungiya ko gini na wani addini, ya ce bisa asasin wannan ginin zai tarjama Kur'ani ko zai fassara Kur'ani, ko da ko dokokin hankali ne. Dole akwai inda zai zamanto ya sallamawa shari'a da ruwaya da ta zo daga manzon Allah hanya tabbatacciya ta alayensa. Hakanan ma wanda ya ce zai fassara Kur'ani bisa asasin tawilin sufanci ko bisa asasin ilimin adadi da aufaku da horo da sauran ilmomi ko bisa asasin dokokin ilimin taurari, to lallai sau tari za a samu cewa bai dace a wasu wurare ba. Wannan ma zai koma zuwa ga tafsirin Kur'ani da ra'ayi. Don haka ne tsari da tafarki na tafsirin Kur'ani ya sassaba a cikin al'umma. Wani lokaci tafsiri ne da ruwaya, wani lokaci tafsiri ne da hankali, wani lokaci tafsiri ne da ilimin gwaje-gwaje na science, wani lokaci tafsirin Kur'ani ne da Kur'ani, wani lokaci tafsiri ne ma da haɗakar dukkan waɗannan hanyoyi guda biyu. Idan muka ce za mu yi tafsirin Kur'ani da ruwaya, to wace ruwaya? Ruwayoyi dai mun ji halin da tarihinsu ya gudana. A komawa shafinmu na Telegram wanda yake bayani kan fiƙihu, sauti na 4 da na 5 da na 6 da na 7 da na 8, domin samun ƙarin bayani kan wannan matsala game da ruwayoyi da tarihin ruwayoyi. Hakanan a shafinmu na Telegram game da tarihin Annabi har ila yau, ana iya komawa sauti na 7, 8, 9, 10 har zuwa na 19. A nan mun yi bayanin ruwayoyi Da yadda tarihi ya tabbatar da yadda duniyar musulmi ta canja maimakon ruwayoyi da suke ingantattu da aka ƙona su a farkon lokacin Annabi bayan rasuwarsa, da kuma abin da ya maye gurbinsu. Don haka kenan wanda zai tafsirin Kur'ani dogaro da ruwaya dole ya san wace ruwaya ce. Abin da ke hannun musulmi cakuɗe ne na abu guda huɗu, kamar yadda Imam Ali, amincin Allah tabbata gare shi, ke cewa abin da ke hannun mutane ko dai shafaffe, ko wanda yake ƙarya da aka yi wa manzo, ko kuma wanda aka faɗa bisa kuskure aka yi rashin fahimta, ko kuma ingantacce. Wayannan abubuwa su ne cakuɗe a hannun mutane a matsayin ruwayoyi daga manzon Allah. Amma abin da ke hannunsu gaba ɗaya shine ingantacce wanda yake ya zo tsantsa daga manzon rahama, amincin Allah ya tabbata gare shi. Kenan wanda zai tafsirin Kur'ani yana mai dogaro da ruwayoyi, da wani ruwayoyi zai dogara, waɗannan ruwayoyi ne madogararsa. Wannan muhimmi ne sosai. Sannan sanya ruwaya a matsayin fassara Kur'ani baya sanya mutum ya zamanto mai tafsirin Kur'ani da ruwaya. Dole ne sai ya zamanto yana da manhaj, tsari tabbatacce wanda yake a kansa ne ya ginu. In ba haka ba zai zamanto tsarin sakarkatacce ne, ko da ko yana amfani da ruwaya. Idan ka ce duk wani musulmi a lokacin manzon Allah za ka karɓi ruwayarsa, to za ka rubuta sosai. Domin a lokacin manzon Allah akwai wanda da yawa bai fahimci me yake nufi ba, akwai wanda ba malami ba ne, sabon musulunta ne, bai ma fahimci musuluncin ba, kuma ya fassara shi yadda ya so. Ruwayoyi ko dai shi ya faɗa bisa kuskure ko a jingina masa. Akwai wanda yake da gangan yana da son rai, yadda yake son musulunci ya kasance daban, yadda musulunci yake daban. Don haka in zai ruwaya ba yadda za a yi ya faɗa maka hakikanin yadda musulunci yake, zai faɗi yadda yake ra'ayinsa ne. Akwai wanda bai fahimta ba daidai, bai ji daidai ba, ko ya ji ya manta bai fahimta ba daidai, tunda ba lafazin manzon Allah zai laƙalto maka ba, ma'anar da take cikin kwakwalwarsa ce zai amfani da lafazinsa wajen ambatansa. Akwai wanda suke makiya musulunci, wanda babban burinsu su canja shi, su canja mishi kama, su kuma sanya shi ya karkatacce kamar yadda addinan baya suka kasance. Da yawan sun su Yahudawa ne, wasu Kiristoci, wasu kuma yaransu, wanda suka yi aiki matuƙar gaske wajen ganin sun fassara Kur'ani bayan da ya dace ba, ko kuma karkatar da shi daga ainihin yadda manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya gini aka yi. Haka ma ɓangare na biyu shine tafsiri da hankali. Mutum ya yi ijtihadi, ma'ana ya yi ƙoƙari da hankalinsa. Wannan ma ba shi da laifi idan ya dogara da dokokin hankali na asasi, wanda yake ba sa cin karo da shari'a da kuma hankali yankakke, domin hankali wanda yake yankakke na yaƙini bayan da za a iya saba gaskiya ko bayan da za a iya ci karo da shari'a. Na uku, akwai tafsirin ilimi na gwaji. Shi ma wannan idan ya kai daraja ta istikra'i wanda yake a daraja ta farko, shi ma ba shi da laifi. Don haka da yawa za mu samu ilimomi na gwaji sun samu gazawa wajen fahimtar ko tabbatar da wata doka wacce ta zo a shari'a da tafsiri sai bayan shekaru masu yawan gaske. Don haka a kula sosai idan za mu fassara Kur'ani da ilimin science, mu tabbata an kai ga yaƙini, mu tabbata doka ce da ta isa zuwa ga yaƙini, domin gudun kada wannan doka ɗin wata rana ta rushe, sai wani ya ɗauka ayar Kur'ani ta rushe baki ɗaya. Wannan kuskure ne da ya samu wasu addinai har suka samu aka ja baya daga gare su. Saboda haka a istilahin Kur'ani da istilahin ilimi sau tari ba dole ba ne su zama ɗaya. A kula sosai, a hattara a wannan babi. Don haka wuce gona da iri a wannan fage ba zai haifar da natija mai kyau ba, sai dai tsakaitawa.
Musamman ma dokokin gwaji da suka zamanto bisa tsammani. Sai haka nan abu na huɗu, tafsirin Kur'ani da Kur'ani, shi ma sai an lura sosai. Domin idan tafsirin Kur'ani da Kur'ani ya zamanto Kur'anin da za a fassara Kur'ani da shi, ayoyin da za a fassara Kur'ani da su, su ma an fassara su da ra'ayi, to wannan zai koma zuwa ga tafsirin Kur'ani da ra'ayi. Ai hattara sosai a kula. Kamar yadda har ila yau kada a cakuɗa tsakanin fassarar shi kansa Kur'ani da kuma ayyana misdaƙi, ayyana haƙa'iq da ake nufi da wannan aya. Wannan abubuwa guda biyu sau tari wasu masu tafsirin Kur'ani suna cakuɗe musu guda biyu. Don haka mafi kyawun hanya idan ta zamanto ta daidaitu, ta kasance bisa turba sahihiya ingantacciya, ita ce hanyar fahimtar Kur'ani ta hanyar Kur'ani da kuma fahimtar Kur'ani ta hanyar ruwaya ingantattu da suka zo daga manzon Allah da alayensa, amincin Allah ya tabbata gare su. Wannan baya rushe koma zuwa ga wata hanya matuƙar ta kai zuwa ga hanyar yaƙini kamar hanya hankali. Sannan kuma mu sani Kur'ani shine ma'auni. Idan ya zamanto mun samu an samu ruwaya, an samu wata sunna da ta rushe Kur'ani, to dole wannan sunna ɗin a yi wurgi da ita. Ma'auninmu shine Kur'ani. Babban abin da zai zamanto rushewa ga addinin Musulunci da rushewa ga tafarkin Allah da manzansa shine riko da sunna da ta rushe Kur'ani, wanda za mu ga duniyar musulmi ta sanya wannan doka cewa ana rushe Kur'ani da sunna, amma ba a rushe sunna da Kur'ani. Wannan juyi sama ta dawo ƙasa yana daga cikin mafi girman bala'in da ya haifu a cikin duniyar musulmi. Kur'ani shine littafin shirya wanda yake ma'auni, wanda baya samun canji, wanda shine musulmi suka yi ittifaki akan ba abin da ya taɓa shi. Ruwayoyin da suke zuwa da cewa Kur'ani ya jirkita a dukkanin littattafan musulmi sun ci karo da shi kansa Kur'ani, don haka ne suka rushe. In muka ce ruwaya za ta rushe Kur'ani, to idan muka gasgata waɗannan ruwayoyi zai zama kenan wannan ruwayoyi sun rushe Kur'ani, sun nuna ya samu canji, ya samu jirkita, ya samu ƙari, ya samu tawaya. Wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan sirrori na cewar lallai Kur'ani sai dai rushe sunna, domin sunna da za ta rushe Kur'ani da koyarwar manzon Allah, to a fili yake cewa lallai ba sunnar gaskiya ba ce. Wannan ruwaya ruwaya ce ta jabu kenan. Kenan sai mun san sunnan manzon Allah hakikanin sani, wacce take ita ce sunnar da ya wasiya da binta, kuma ita ce sunnar da za ta ba mu kyakkyawar fassara game da Kur'ani. Wanda ya rai cewa Kur'ani a dunkule yake, ba abin fahimta ba ne, to ya halaka ya halakar. Kuma sunna ɗin nan ita ce za ta yi mana dai bayanin Kur'ani, don haka dole ta kasance mafi inganci ko kuma ingantacciya tabbas a yanke daga manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Ahlul Baiti sun riga sun yi bayani cewa babu abin da ya kai nisanta fahimtar kwakwalen mazaje daga da ya kai Kur'ani. Aya tana sauka a farkonta kan wani abu, tsakiyarta akan wani abu, ƙarshenta akan wani abu. A wannan magana wacce take a haɗe amma za ta iya juyawa fuskoki daban-daban. A wata ruwaya ma Imam Ali yana cewa Kur'ani ma'abocin fuskoki ne daban-daban. Kuma tun da haka ne dole ne mu nemi tafsirinsa ta hanyarsa. Amma maganar da wasu ke na cewa ya kamata a takaita wajen sanin Kur'ani da abin da ya zo daga musulmin farko, wannan ma ba zai inganta ba, domin musulman farko sun yi saɓani daban-daban.
Sannan kuma su kansu sun fahimci hakan, kuma sun nemi fahimtar hakan daga junansu, kuma da yawa bahasosi ba same su da gare su ba. Ba za ka iya samun ma'ana al'arshi ko kursi ko alƙalamu ko allahu ko haƙa'iq daban-daban na Ƙur'ani, kai hatta da usulul ma'arif, tauhidi da makoma da annabta da imama, ba mu da bahasi da ya zo man da gare su. Wannan yawanci mafi ingancinsa ya zo mane daga Ahlul Bait bayan wafatin manzo, da bayanan da suka yi nakaltowa daga manzon Allah zuwa jikokinsa ɗaya bayan ɗaya, musamman ma wasiyansa su 12 halifofi da ya wasiya da riko da tafarkinsu, kuma wanda ya kira su jirgin tsira a cikin al'ummarsa. Kenan muna da aiki babba a game da fassarar Kur'ani da aka fi sani ko kuma tafsirin Kur'ani da ya yadu a cikin duniyar musulmi, wanda yake abin da suke faɗa to shine fa yake cikin kwakwalen al'ummar musulmi. In kuskure ne, kuskure ake zubawa; in daidai, daidai ake zubawa; in daidai ne da cakuɗa da kuskure, haka ma za a cakuɗa a cikin kwakwalen masu sauraro. A nan za mu ga muhimmancin sanin manhaj, wato tafarkin da shi mai tafsiri yake a kai tun farko, domin fahimtar cewa yaya zai fassara Kur'ani. Idan manhaj ɗin mutum ya zamanto ba shi da manhaj, to dole ne za mu ga ya dogara da wani mai manhaj. Idan ba wahabiye ne, ba salafi, to tabbas za mu ga dogar da manhajin Ibn Taimiyya wajen fassara Kur'ani. Manhajin Ibn Taimiyya kuma wajen fassara Kur'ani ba abin da zai kai ga natija a duniyar musulmi sai tarwatsa kan musulmi, da kafirta wasu ɓangare da musulmi, da harraka da motsa wasu kan wasu kai, da ma halatta jinin wasu, da mayar da wasu saniyar ware. Mun ga wannan ga masu wannan manhaji yayin da suka kusanci gwamnatoci har nan Najeriya, inda suke amfani wajen kyamar wasu ɓangarori, musamman ma ɗariƙa, mafi muni ma wanda suka fi kyama Shi'a. Mun ga wannan a cikin duniyar musulmi, musamman ma Najeriya, babban shaida ce ga wanda yake rayuwa a ciki. Manhaj ne da littattafansa wasu ƙasashe suka haramta su. Wannan ne yasa ƙasashe irin su Indonesia, Malaysia da Misra da wasu ƙasashen musulmi suka haramta koyar da littafin Ibn Taimiyya, suka hana shigar su ƙasashen su, saboda manhaj ne wanda idan ya zo fassara Kur'ani ko aya, to yana da manhajin da yake manhaj ne na kyamatar juna da tarwatsa kan duniyar musulmi don raba kansu. Idan kuma misali mai neman tsarkake kai ne, wanda manhajinsa tasawuf ne kawai, to shi fa istilahohin tasawuf ɗinsa zai kawo, da su ne zai amfani wajen fassara Kur'ani. Saboda haka ko dai mutum yana da manhaj wanda sun yi karanci yanzu a wannan duniya, ko yana koyi da wani manhaji wanda su ne suka fi yawa, wanda koyi ne suke yi kai tsaye ba tare tunanin manhajin na yana da inganci ba ko ba shi da inganci. Muhimmi dai su suna takalidi, suna koyi da wannan manhaji kenan. Saboda haka za mu ga kwanan nan ma an samu tafsirai a Sokoto na wani mai manhajin Ibn Taimiyya wanda ya dira wajen nuna kyamata tsakanin juna cikin musulmi da motsa wasu domin su kai wasu hari a cikin musulmi, musamman ma wahabiyawa da yake motsawa domin su kai hari kan Shi'a, wanda wannan shine babban hadafinsu. Tafarkin Ahlul Baiti abin kyama ne a manhajin Ibn Taimiyya. Mutanen da suke biyayya gare su ababen kyama ne, matuƙar kyama. Saboda haka dole ne maga manhajin wayanda suke tafsiri da yawa a cikin rediyo da talabishin, wayanda suke da manhaji irin na Ibn Taimiyya, sun dira kan tafarkin Ahlul Bait da mabiyansu da suka da zagi, wani lokaci da kafirtawa, wani lokaci da ma halatta jini. Bayan manhaj akwai har ila yau uslubi. Usulubin fassarar Kur'ani usulubi ne daban-daban. Ko lokaci usulubin nan yana iya zamantowa Maudu'i maudu'i ake ɗauka wajen fassara Kur'ani. Sai a ɗau maudu'i kama a ce kaɗaitakar Ubangiji a Kur'ani, sifar Ubangiji a cikin Kur'ani, mutum a cikin Kur'ani, adalci a cikin Kur'ani, misali ne wannan, ismar annaba a cikin Kur'ani. Wani lokaci kuma akan ɗauki uslubi ne sabanin wannan. Sannan akwai uslubi wanda yake za a yanyanka aya guda ɗaya zuwa ga kalmominta daban-daban. Bayan an san kalmominta dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, sannan sai a zo a kalli alaƙa tsakanin waɗannan kalmomi. Bayan an duba tsakanin waɗannan kalmomi, sai kuma a so a duba tsakanin waɗannan jumloli. Bayan duba jumla da jumla da alaƙar da take tsakaninsu, sannan sai a duba ayar gaba ɗayanta da alaƙarta da ayar farko da alaƙarta da aya ta gaba. Sannan kuma sai duba ayar da alaƙarta a cikin sura, da kuma duba sura ɗin da alaƙarta tsakanin ayoyinta, da kuma alaƙar sura ɗin da surorin da suke masu alaƙa da ita a maudu'i ko uslubi da makamancin wannan. Sannan a bahasin abin da yake bayyana na daga ma'anonin Kur'ani, ba mu da hujja wajen rushe zuhurul urfi, ma'ana da ta bayyana bisa al'ada ta Kur'ani. Ba mu da haƙƙi mu mai da ita ma'ana shakhsi, mu yi tafsirinta da ma'anar da muka ga dama. A kamar yadda yake a cikin siyakin maganar Laraba, haka za mu riƙe ta. Sai dai mu gane Musulunci ya yi bayanin misdaƙinta, ya fito da shi ƙarara, bai ɓoye shi ba. Babban misalin da zan bayar a cikin nan kalma Ahlul Bait. Ahlul Bait a luga ya hada da har 'yan aikin gidan mutum da masu wanke-wanke, balantana matansa da 'ya'yansa wanda su ne asasi. Wannan zuhur urfan idan an ce ahalin gidansa ne, ba laifi mai riko da shi. Amma Kur'ani a matsayinsa na maganar Allah ba maganar mutum ba, yana buƙatar mu dakata mu gani me misdaƙi ko me ma'ana tun farko. Idan ma'ana ta yi daidai da luga shi kenan, idan ba ta daidai da luga ba, ya riƙi istilahi ne daban shi kenan. Sannan sai ma'ana me misdaƙi, me misdaƙin Ahlul Bait? Ittifaƙin masu ruwayan musulmi, manzon Allah amincin Allah ya tabbata gare shi ya yi bayanin cewa wayannan wayanda ya lulluɓe a bargo, Ali, Fatima, Hassan da Hussein, amincin Allah ya tabbata gare su, su ne Ahlul Bait, kuma yake yadda da matansa su shiga. So da haka irin wannan suna nan da yawa a cikin Kur'ani, da a bayanoni masu zuwa za mu ci gaba da bayani har mu shiga cikin tafsirin ayoyin Kur'ani a cikin wannan gabatarwa da muke gabatar muku daga wannan cibiya ta Haidar Center for Islamic Propagation. Wassalamu alaikum wa.